Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Daga taskar Nabulsiya.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan ƙayataccen shirin nan naku mai farin jini, wato Daga Taskar Nabulsiya. Kamar yadda kuka sani, shirin da yake mai da hankali wajen hango matsalolin da ke damun al'ummar mu a wannan lokaci, musamman ma dai mata, ta fuskar cututtuka da kuma hanyoyin warkar su ta hanyar tsirrai. Duk da kun same mu kwana biyu shiru sakamakon wasu 'yan uzururruka da suka ɗan sha kanmu, amma insha Allahu ta'ala yau mun dawo muku da abubuwa masu ban al'ajabi, kuma za mu yi muku bincike kamar yadda Ubangiji ya huwace mana, kuma ga mu gadan-gadan cikin shirin namu bi'iznillahi ta'ala. Kuma kamar yadda kuka sani, shiri da ke zuwar muku kai tsaye daga tashar nan taku mai matuƙar farin jini da son ganin an samu ci gaba a zukatan al'umma, wato White Blood Multimedia, wanda ita take ɗaukar nauyin kawo muku shirin kai tsaye ba tare da wata gargada ba. Insha Allahu ƴan uwana, a yau za mu faɗa kan bayanin amfanin ɓawon ayaba ga rayuwar ɗan adam. Ɓawon ayaba da muke ganin shi yana ƙunshe da sinadarai masu ɗimbin yawa wanda ke da matuƙar amfani ga lafiyar jiki. Sa'annan ɓawon ayaba na ƙunshe da sinadarai kamar waɗanda za su sa jiki samu lafiya ga cikin jikin. Kana ɓawon ayaba na taimako wajen gyaran jiki da kuma tsatso da kyau, domin yana ɗauke da sinadarai waɗanda ke raya ƙwayoyin halittar jiki, maganin cizon sauro, ƙurajen jiki, gami da sanya hasken haƙori da ma duk wasu matsaloli da suka danganci cikin jiki da tsoka da ma fata, amma ya fi yawa ga ɓangaren fata. Sa'annan bincike na masana kimiyyar sinadaran 'ya'yan itatuwa da aka gabatar a shekara ta 2011 da 2018 ya yi nuni sosai zuwa ga tarin sinadarai da magunguna da ɓawon ayaba ke yi. Duba da irin muhimman sinadarai, musamman haɗi da wanda ke sa ƙunar rai. Amfanin ɓawon ayaba: hasken haƙori. Goga ɓawon ayaba ga haƙora sau ɗaya a kullum har na tsawon sati guda, ko da kuwa na minti guda ne, yana matuƙar ƙalƙale haƙora su fita tar, ka gansu sun yi haske, suna ta walwali, suna walƙiya. Amfanin ɓawon ayabar wajen warkar da yanƙwanewar fata, musamman ta fuska. Yadda za a yi domin maganin yanƙwanewar fuska: ana samu a haɗa ɓawon ayaba da ƙwanduwar ƙwai, a cakuɗa su sosai, a shafa haɗin a fuskar sarai, a bar shi na tsawon daƙiƙa 5, sannan sai a wanke fuskar. Za a maimaita hakan tsawon sati ko fiye da haka. Sa'annan domin goge tabon fuska, wato miki. Yanda za a yi domin goge tabo: daga ɓawon ayabar a shafa a kan tabon, a bar shi na tsawon sa'a guda ko dukkan dare, a maimaita hakan kullum. Domin magance kuma ƙaiƙayin fata, a shafa ɓawon ayaba a daidai yadda yake yin ƙaiƙayin, a bar shi na tsawon daƙiƙa 10 ko 15, sa'annan a wanke. Insha Allahu za a samu ƙarancin ƙaiƙayin nan, za a ga ma ya tafi gaba ɗaya. Yanda za a yi domin magance ƙurajen fuska, wato pimples: shafe ilahirin fuskar, a bar shi har tsawon daƙiƙa 5 ko 10, sannan a wanke fuskar. Ana shafawa sau biyu a rana shi wannan ɓawon ayaban, shima yana magance wannan matsalar. Domin magance dabbara-dabbaran fata, a kankaro wannan farin na jikin fata, na jikin abun, a shafa. Insha Allahu ana shafa shi, musamman aka samu aka haɗa shi da man zaitun da kuma man kaɗanya, aka haɗa su ana shafa, insha Allahu za a samu wannan dabbara-dabbaran zai warke. Sannan fitar da tusar jaki. Mulka ɓawon ayaba yana taimakawa wajen ficewar tusar jaki da kuma hana bayyanar wata sabuwa a jikin ɗan adam. Amfani guda tara na ɓawon ayaba ga rayuwar ɗan adam kenan. Sa'annan yana ƙara laushin tsoka. Ana amfani da ɓawon ayaba a matsayin abinci, domin kuwa mutanen ƙasar Indiya sun gano cewar sanyawa dahuwar kaza ɓawon ayaba yana ƙara laushin tsokar ta kaza. Waraka ga ƙurajen fuska: goga ɓawon ayaba ga ƙurajen fuska cikin minti 5 har na tsawon mako guda, za a sha mamaki. Sa'annan yawan yaƙunewar fata, musamman ta ciki. Kun gane ko? Yawanci ana samun wasu bayan na fuska, ana iya samun shi na ciki. Insha Allahu idan dai aka samu aka haɗa shi da ƙwanduwar ƙwai aka shafa a wurin, insha Allahu ta'ala za a samu fatar tana warwarewa, tayi luwai-luwai. Sannan sauƙi ga buguwa a jiki. Shafa ɓawon ayaba ga wata buguwa ko wani ciwo na jiki yana taimakawa wajen rage raɗaɗin ciwon cikin gaggawa. Waraka daga cutar makero. Akwai wani mai da zaku gan shi Ribash, sabida akwai aikin ayaba a cikin wannan. To ga ciwon makero, ɓawon ayaba yana taimakawa wajen kawar da cutar makero, yana kuma taimakawa wajen rage raɗaɗin ƙaiƙayin na makero. Sannan cutar ƙarzuwa.
Cutar ƙarzuwa, ana shafa ɓawon ayaba akan cizo kamar na sauro, yana ɗauke ƙaiƙayin zafin ciwon. Sa'annan ƙarzuwa ma ana shafawa gabaki ɗaya yana wannan aikin sosai ma kuwa, musamman aka samu da man darbejiya aka haɗa su aka cakuɗa, yana ƙyalƙyali. Goga ɓawon ayaba ga fatar takalmi, jakar leda ko azurfa yana sanyawa su zamto a cikin ƙyalƙyali ko da yaushe. A nan muka kawo ƙarshen wannan program ɗin namu. Za ku iya riskar mu a santan nan namu da ke cikin garin Kano, Nigeria, da ke tsakiyar birni, titin Soron Ɗinki, cikin unguwar Sheshe. Za ku tambayi gidan Malama Fatima ta Sallah Nabulsi Baƙo MFR, ko ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka. Lambar da mata za su iya samun mu ita ce 080 32 46 90 15 ko 070 66 50 18 30. Lambar ko da maza za su iya samun mu ita ce 070 35 85 37 11. Taku a koda yaushe Hassana Nabulsi Baƙo, Real Oganiya Hasina. Nagode. Kar ku manta, tashar na taku mai matuƙar farin jini da son ganin an samu ci gaba a zukatan al'umma, wato White Blood Multimedia, ita take ɗaukar nauyin kawo muku. Allah ya ɗaukaka wannan tasha, ya ƙara mata daraja da ƙima a zukatan al'umma. Nagode.